Viewers, and welcome to your favorite program, Zamfara New Page, a magazine program that highlights major events in the state and beyond. My name is Ibrahim Bello Garba Gusau, your guide, inviting you to stay tuned. But before we dive into the program, let's take out this commercial break.
My Oga, welcome, sir.
Apologies. We need to look at this report.
What can we offer you?
Don't worry, I will soon be leaving.
I'm coming.
Huh? Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass the beef and crayfish.
Eniola, we got this.
Food is ready, sir.
I was about to take my leave.
Mazi, nri gị adịgo.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture.
Mr. Chef, taste home, taste culture.
Welcome back. The program will focus on the visit of the Zamfara State government delegation to one of the community recently attacked by armed bandits. In recent times, Dutsen Ajiya in Anka Emirate Council was attacked by bandits, where they killed a number of people, injured many others. A delegation led by Zamfara State Deputy Governor Malam Mani Malam Mumuni Masamar Mudi paid a condolence visit to the community.
Allah mai muku da alheri. Rayuwar da aka rasa, Allah ya ji kansu, kuma Allah ya kyauta mu.
The deputy governor expressed deep condolence on what was transpired in the community and assured them of government continue to onslaught the bandits.
Particularly the Emir of Anka, Honorable Commissioner here present, the Honorable Chairman, Anka Local Government, also member representing Anka, the President House Assembly, Honorable Ron Gambo, members of the press, Assalamu alaikum. Zamfara State condemns recent bandits attack and calls for federal government solidarity. The Zamfara State government strongly condemns the continued bandits and terrorist attack on innocent communities, which have led to the loss of over 50 lives yesterday in Dutsen and Ajiya village, Baraizaki ward of Anka local government area, where 100 wounded, property And residents were displaced.
Welcome to Alipu. Line in.
Well, we acknowledge and appreciate the continued effort of Federal Security Agency operating in the state. We note with deep concern the continued absence of any official of federal government delegation to commiserate with the government and people of Zamfara. We also witness in similar unfortunate incidents elsewhere in the country. At moments such as this, visible national solidarity is vital in ensuring citizens that they are not alone and that every Nigerian life is equally important. Notwithstanding, the Zamfara State government wishes to reaffirm it is continuing in a strong and steady way to confront insecurity in all its ramifications. However, the state will continue to strengthen collaboration with the federal security forces and security force, invest in critical security assets and logistics, enhance intelligence gathering, and support community-based security structure with the framework of the law. These efforts are being complemented by ongoing measures to address the underlying drivers of insecurity, including pure criminality, terror cells, and community dislocation. We assure the people of Zamfara that the government remains fully committed, determined, and focused on restoring lasting peace, protecting lives and property, and ensuring that those who threaten our collective safety have no place within our states. Alhamdulillah. A Turanci, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal na Allah wadai da tofin Allah tsine akan abubuwan da ke faruwa a Zamfara na 'yan ta'adda da ta'addanci wanda ke faruwa a kusan koyaushe a jihar Zamfara. A shekaran jiya, a jiya ma Allah ya ƙaddari wani gari Dutsen Dan Ajiya, Dutsen Ajiya a Anka Local Government, kusan mutum 50 sun rasa rayukansu. Allah ya ji kansu. Duk da ƙoƙarin, muna godiya da ganin ƙoƙarin jami'an tsaro na gwamnatin tarayya da namu, ma'ana sojoji, 'yan sanda da duk wanda ke ba da gudunmawa, suna ƙoƙarin su, amma abin ya ci tura. Sai dai duk abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara tun farko shugaban gwamnatin har zuwa yanzu, ba mu samu wani gudunmawa na kulawa a taso daga gwamnatin tarayya don a jajanta mu jihar Zamfara ba, ko kuma wani abu mai kama da haka. Wannan idan aka yi shi zai sa jama'ar Zamfara su gane daidai suke da dukkan mutane na Najeriya, kuma rayuwar guda ce ta kowa. Haka muna kira ga goyon baya na gwamnatin tarayya domin ta ci gaba da kulawa irin wannan. Kuma gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai gida Dauda Lawal, ta yi tsayin daka har yanzu da ɗaura ɗamarar yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda ba aikin Allah na suka yi ba, aikin banza na suka yi, aikin yaudara ne suka yi, cuta ce suke yi. Sai sun gaba, sai gwamnatin mu ta gaba su da ikon Allah. Da wannan gwamnati ta jihar Zamfara shirye take gaba da goyon baya ga dukkan ma'aikatan tsaro na gwamnatin tarayya da ma namu wannan doka ta yarda da su, mu ba su duk abin suke so domin su yaƙe su a ga ƙarshen su. Muna kira ga jama'ar jihar Zamfara su dai ƙara yi mana uzuri na matsayin mu 'yan adam, su ƙara wa gwamnatin mu uzuri. Mu tsaye muke mu ga duk abin da zai kawo ƙarshen wannan ta'addanci ya lokaci ya zo domin ya kai ƙarshe. Shi ne sa gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha ta sawo motoci da ayyuka da kayan aiki domin yaƙar su gaba da gaba, tun da ba su da niyyar saranda su ba wannan abin don kansu, sai dai a yi don yaƙi, don haka za mu yaƙe su ƙwarai da gaske. Da wannan nake cewa jama'a jihar Zamfara, ku ƙara mana uzuri, muna godiya da ku na fahimtar mu, kuma babu guja ba gudu ga yaƙar su sai mun ga ƙarshen su. Muna roƙon dukkan al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya su riƙa mana addu'a ganin wannan abin ya kai ƙarshe da ikon Allah. Dukkan waɗanda suka rasu sanadiyar wannan, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Allah ya kyautata mu. Mun gode ƙwarai.
Speaking at the visit, the Emir of Anka, Sarkin Zamfara Alhaji Attahir Muhammad Ahmed, commended the Zamfara State government for their prompt response and also commended the security agencies in their intervention despite the losses.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Excellency, Executive Deputy Governor, Zamfara State, Honorable Chairman, Honorable Member, House of Assembly representing Anka, Honorable Commissioner, all special assistants, other political party, political office holders of Zamfara State, members of Anka Emirate Council, members of the press, Assalamu alaikum. We are glad to see His Excellency this afternoon come to console us over the sad incident that happened yesterday in Dutsin Aja. We lost more than 50 lives, and others are still in hospital. They burnt a number of houses, and they have kidnapped some other people with them. So thank you, Excellency, for coming. We appreciate it. We also want to use this opportunity to call the attention of the federal government to do the needful, because, as Excellency mentioned, there was no time since the advent of this government when we have any federal government delegation coming to console us. We want to feel sense of belonging, and I think this is not very good. We hope it will be rectified. We also want to seize the opportunity also to thank so many well-meaning Nigerians who have sent in their condolences and appreciation. We thank you very much, and may Allah bless everybody. Thank you very much.
Gani wurin kayan aikin da sun ƙare. Kayan aiki sun ƙare, sun tunkaro mu gaba bala'i, sun shigo nan bala'i. Dole jama'a sun ka samu wuri sun ka shige. Babu za su yi, babu gudunmawa na gwamnati ko kuma na hukuma. Babu gudunmawa na kowa. Mu kaɗai na ka kuka da kan alal misali. Mun kai neman ceto ba mu samu ba. Sun ka zo, shi lalle ka san shi ita bindiga ko ba ta da kunyi barawo tsoron ta kai. An ka tsare ƙofofi, barayi dole sun ka daina sun kara ba gaba. Sun ka zo sun ka fuda nan, sun ka fuda nan, sun ka kunna wuta sama. Mutanen mu duk wanda ji azaba ta ya hito sai su halbe. To kaji dai nan Allah kadar bara nan sun ka samu sa'a sun ka rinjaye mu. Amma duk da haka insha Allah rabbi dai wannan al'amarin dai za mu shi da wurin Allah. Insha Allah rabbi.
Na farko Amin.
Allah mai da man da alheri. Wanda mun kai sai Allah. Mun yi neman gudunmawa naku ba mu samu ba ko tas. Mun yi neman gudunmawa mun gaji ba mu samu ba wallahi. Sarki namu gashi nan naki da ce wallahi wani ma nan muna iya namu ƙoƙari. Da abin da ke ƙarfin su. Yana kuka. Nan gidan ga mu 10 wani ban haka sa. Magidanta nan gidanmu. Mun kashe. Gaba gare mu aka kashe mutum ka ƙetare shi. Wannan gaban kai na gudu a halbe shi. Gaba gare mu an kai har ta ci ta kare mu kan inda Allah kadar mun kai ta. Allah na taimake mu ya ba mu sa'a. Makamai mu abin nan mu ba su yi da kariya ba. Mun ka samu ɗakin mun ka shige. Wannan ya faki koha, wannan ya faki koha, mun ka tsare tsakiya. Babu sai zo dai kuma dai Allah dai kadar dai kuma dai da sauran dai abin nan dai.
Wancan shi dai kaga yaron da an ka bari nan gidan. Da gidan da muka zo.
Bismillah. Sunan ɗan uwa, sunan ha.
Lawali.
Kai da aka yi duk gidan. Duk saura an kashe su. Mutum nawa aka kashe ma?
Mutum tara.
Inna lillahi. Allah.
Cikin ɗakin an kai su.
Allahu akbar.
Muna nan muna yi da su, muna nan muna yi da su ba. Muna ci musu gasu nan sun matsu, gasu nan sun matsu, mu ja da baya sun kace ina ba bugun ba ɗaya da ba. Na yi daidai na dai.
And with this, we wrap up the program Zamfara New Page. On behalf of the entire production crew, I am Ibrahim Bello Garba Gusau, wishing you a pleasant
Eniola, calm down.
Calm down? What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes.
No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Eniola, you've got this.
Sannu Mama, Sannu Baba.
Haba Hassan, why do you look so lean?
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is a true taste of home.
And culture.
Mr. Chef, taste home, taste culture.